أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. A cikin damuwa da alhini, a sunana Honorable Kamilu Sa'idu Wamban Kasuwar Daji, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Kudu a majalisar dokokin jihar Zamfara. Ina mai nuna alhini na da damuwata da jajantawa ga al'ummar yankin da nake wakilta bisa ga ibtila'in da yake ta faruwa, musamman ibtila'in da ya faru a garin Kasuwar Daji jiya da daddare, wanda an yi muna ta'addanci, an kawo muna hari, an jikkata jami'an tsaronmu, an kashe wasu, akwai 'yan sanda, akwai sojoji, an ƙone motar ma'aikata, an ƙone kayan sojoji da suke a garin Kasuwar Daji, wanda an kwashi mutane da dukiya, an buge shagunan jama'a, an kwashi dukiyarsu, an kwashi mutanen da har yanzu ba mu gama tantance adadinsu ba. Kuma cikin mutanen da aka ɗauka akwai 'yan kasuwa waɗanda cin kasuwa suka zo, ba ainihin 'yan garin Kasuwar Daji ba. Ainihin 'yan garin Kasuwar Dajin ma har yanzu ba mu gama tantance adadin mutanen da an ka ɗauka ba. Wannan ba ƙaramin ta'addanci ba ne, ba ƙaramin ta'adi ba ne, ba ƙaramin ibtila'i ba ne. A bisa ga wannan, duk da bana gari, ina Saudiya wajen gudanar da ibada ta umara, na ga ya kamata in jajanta ma al'ummar yanki na waɗanda waɗannan al'amura suka shafa. Wannan abubuwa ba iya Kasuwar Daji ya tsaya ba, abubuwa ne da suka sha faruwa a yankin da nake wakilta, amma wannan shine ya faru na jiya. A kwanakin baya abubuwa sun faru Dogon Kaɗe, an je an kashe mana mutane cikin rami, aka zuba su, aka buɗe musu wuta. Wannan damuwa ce ba ƙarama ba. An shiga Maguru, Tozon Ƙasa, an kashe mana mutum, Kagara an shiga, an shiga Kurya, gehe-gehen Kurya, ƙauyuka an shiga, an kashe mana mutane, an hana su zuwa noma. Ɗan Isa haka, Banga haka, Sakatiki haka. Wannan yanki namu bai zaune lafiya. A bisa ga wannan, ina jajanta ma al'ummar da wannan ibtila'i ya shafa, kuma ina kira gare su da mu ƙara tashi tsaye, mu dage da addu'a. Duk girman masifa, duk girman bala'i, idan aka haɗa shi da addu'a, insha Allah an kai ƙarshen ta. A bisa ga wannan, mu muna nan a ƙasa mai tsarki muna addu'a bakin ƙoƙarinmu, muna yi bakin ƙoƙarinmu domin wannan yanki ya samu zaman lafiya, al'ummar jihar Zamfara su samu zaman lafiya, al'ummar Najeriya su samu zaman lafiya. Amma a bisa ga wannan, ina kira gare mu baki ɗaya da mu haɗa hannu, mu tashi tsaye, mu yi addu'a. Duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan lamari, Allah ya tona mai asiri, Allah ya muna maganin shi. Wannan damuwa da muke ciki, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen ta, Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a wannan yanki namu da jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Dukkanin asarorin da aka yi, Allah Ubangiji ya mayar da alkhairi, Allah ya mayar da alkhairi, Allah ya mayar da alkhairi. Mutanen da aka tafi da su, muna addu'a Ubangiji Allah ya dawo mana da su cikin aminci, Allah ya tsare mana mutuncinsu, Allah ya tsare mana mutuncinsu, Allah ya tsare mana mutuncinsu. Ubangiji Allah ya dawo mana da su cikin aminci. A bisa ga wannan, ina jajanta wa dukkanin wanda wannan al'amari ya shafa ko ya shafi iyalan shi a bisa faruwa haka. Allah ya tsare gaba, Allah ya tsare gaba. Muna magana da jami'an tsaro da ɓangaren gwamnati bisa ga matakai da ya kamata a ci gaba da ɗauka domin kare faruwar haka da samun zaman lafiyar wannan yanki namu mai albarka. Allah ya saka ma jami'an tsaronmu da albarka, ya saka musu da alkhairi bisa ga namijin ƙoƙarin da suke yi, da al'ummar da suke ba da sadakar rayuwarsu wajen kare al'umma. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ina ta'aziyyar jami'an da muka rasa, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya musu rahama, Allah ya kula da iyalinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.